Min alaiha al-ash'aru wa tashma'izzu minha al-qulub. Suka ruwaito mafi munin abin da annabi ya aji kar a karɓa, tsigar jiki ta tashi, zuciya ta furzas, hankali ya ƙi karɓa. Ga ƙa'ir annabi ya ce duk hadisin da ya zama haka ba nawa ba ne. Suka ce naka ne, su wane da wane sun lazumta maka naka ne, kai haƙuri. Na'am, taɓa misalai mana ƙari, duk da wannan ɗan baya zan yi ƙari ne amma kun san shi, shine hadisi na 145 cikin asahul kutubil musannafa. 145 shine nawa? Ibnu Umar. Ku tara hankali ku ji shi, kun san mataci ya ce zan muku kafin ƙaro sababbi. Annahu kana yaqulu, Ibnu Umar na cewa inna nasan yaquluna, wasu mutane suna cewa idza qa'ata ala hajatika fala tastaqbil qibla, idan ka shiga makewayi za ka yi gun kakka bi kibla, la baitul maqdis, kakka dubi Baitul Maqdis. Laqad irtaqaitu yawman ala zahri baitin lana. Ah, ba haka ne, wata ran na haukar rufin gidanmu, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinatayn mustaqbilan Baitul Maqdis li hajatihi. Ina kan rufi na hango annabi a masai tsakanin bulo biyu yana biyan bukatarsa, yana kallon Baitul Maqdis. La ilaha illallah. Ashabul wannan kuma ba matsala ba ne, ilimi ne ma ka cira, hau rufi ka gano, ka tsaya har ka tantance. Da na tsaya da sauƙi, a wasu suka kuma kama hira da annabi din. Kala sai ce la'allaka min allazina yusalluna ala awrakihim, wai ya gano shi, kaga kenan suna fuska da fuska, in ta baya ne ai ba zai san, ba zai gano shi ba. Ibn Umar watakila dai kana cikin kuma ka gara me ya hada maganar an ga mutum akan matsayi da wannan maganar da tambayar da yake, ko kana cikin masu yin sallah akan mazaunansu, kuma ba amsa. Wannan Allah, wannan fikihu ne ake koyarwa ko cin zarafi? Wai annabi akan bulalluka biyu, wani ya hau sama yana kallo shi, sun kama hira kuma. Hankali ya furza ko bai furza ba? Sha nake ita Ibn Abbas ya ce ni Ibn Abbas da nake kani gun ma'aikin Allah, na girma a ɗakinsa, ɗakin na Maimuna ita tare ne shi. In na faɗi magana kuka ji hankalinku ya yi baran-baran, na ce muku annabi ce ƙarya nake. Da an yi aiki da ita za a karɓi wannan? Da ba a karɓa ba za mu shiga musiba. Wani saƙo ake so? Kai bin Umar ba za ka je baka tambayi ma'aikin Allah an ce ba za a kalli alƙibla, ka ga shi ya ba amsa gayanta aji, sai ta yana masai ka ɗau rufi ka kallo shi akan bulallika, ta haka za a karɓi hadisi. An kuma ruɓa tunanin mutane suna ganin kyan haka yana asawul kutubi, a farko farko can aka sa shi. Maguzancin da kai da ni mutuncinmu ya fi ƙarfin mu yi shi. Yana Buhari an ce haka annabi yake masai ana hira da shi. Kai magana ce kai zagi, ni ne zagi ko wanda suka nasabta annabi wannan shine matsala. Yanzu ka gani korewa nake, amma sai su ce an yi zagi. To in sun isa su dinga faɗar zagin kuma su faɗe shi yadda yake a littafan nasu. Su ce cewa aka yi fa annabi yana hawa kan masai yana tsuguno a haukar rufi a gano shi a kama hira, wai ya ce ƙarya ne. Za su faɗa ka a shararai shaƙiyai, za su faɗa ka. To jama'a, waɗanne ne irin hadisan nan da muke faɗa da su, muke yaƙar su? Kuma yaƙan nan annabi ne ce ai na faɗi sharaɗin da ya yaƙi wannan hadisai. Ya inganta wani daga wani, annabi bai ce mana in ya inganta wani da wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ya karɓu a tunani, ya yi daidai da mutunci da hankali, zuciya ta nutsu da shi, to nawa ne. Dan ka ce mana wani da wani, wani ya wanke wani, wani ya wanke wani.
Mun yadda ka je ka ta bin ka'idodinka, wane ya wanke wane, wane ya wanke wane, kai ta shafa. A ƙarshe ka gama wannan duk ɓata lokacin naka, za mu ce to kuma muna jiran wankin annabi. Shine karanta me suka ce an yi. Muka ji rashin mutunci, za mu ta maula da wannan hadisi. Umarnin annabi ne, ba wanda muke jira ya ba mu umarni. In kana da bayani ya ilmanci ana ku gani, za su iya fitowa su tabbatar da wannan, su ce kore shi zagi ne, sai dai su ɓoye ɓarnar, sai su mun ƙarya. Ku tafi 180.